Ina haskowa haka kawai sai ya ce ihu barayi, sai ya sako mana ihu kawai. Daga nan sai ma kama katanga, katangar wannan da ma kama ta police station ce. Da muka tsallaka police sama mu furga police.
Ko ka tsallaka police station?
Eh, katanga police.
Ba ku san cewa police
Ba mu san police station bace ba. Muka tsallaka police station, muka tsallaka police station, sai ma ga irin wannan gun da yan sanda suke dan tsuguna ɗin nan, wannan na buhunhuna. Sai yan sanda, sai kannuka suka, kafin yan sanda su gama, kannuka suka taso mu, sai muka dawo da baya. To akwai wani gida jikin katanga police station din, sai muka shiga wannan gidan, sai muka tsaya a wannan gurin. To muna nan, muna nan a cikin gidan, muna nan a cikin gidan, sai suka yi yawa da yan unguwa da yan sanda da ma'aikata, sai suka yi yawa a gurin, sai suka taru. Sai ɗaya ɗan sanda sai ya hau kan sama, ina haska, ina haska, sai hango mu. To da ya hango mu shine sai ya hauro, sai ya ce ga sunan, ga sunan, sai ya mara ihu. To daga nan su wa'annan sai suka fita da gudu. Ni kuma ina kan irin wannan fulawar wacce take bin katanga mai tsayi mai duhu, sai na lafiya a gurin har garin Allah ya waye tangargar. Mai gidan ma yana zaune a kusa da gurin, ina kallo na, bai kula ni ba. Ina
An daɗe ana zargin cewa 'yan fashi na amfani da tsafe-tsafe wajen yin ayyukansu na asha. Dubun waɗannan ɓarayi ya cika a ranar 12 ga watan Satumba shekara ta 2022 bayan sun zo a cikin garin Daura da niyyar yin sata. Waɗanda aka kama ɗin dai sun haɗa Abdullahi Sa'idu ɗan shekara 50 daga jihar Jigawa, Umar Abubakar Faruk ɗan shekara 23 shi ma daga jihar Jigawa, sai Zakariya Hussaini ɗan shekara 25 daga jihar Kano. Bayan kama su sun bayyana wani boka ya ba su wata laya daga ƙasar Nijar, ya bayyana musu cewa muddin suka ajiye layar a ƙofar gidan mutum, to har su shiga cikin gida su yi satar su su ƙare, ba za a taɓa ganin cewa sun shiga gidan ba.
Wannan laya da aka samu a hannunsu, wanda suka yi bayanin cewa wannan wani mai gidansu suka haɗa kuɗi naira 10,000 goma suka je Nijar, wani boka ya ba su wannan, da ita suke amfani. Inda suka ajiye maka wannan a ƙofar gida, kamar yadda suka faɗa da bakinsu, to za su shiga gida su duk abin da za su, ba wanda zai yi motsi a gidan. Kai ko hatta katifa idan suna so su ɗauka katifar gidanka, sai dai su ture ka, ba za ka iya tashi ba, su ɗauke katifar. Waɗanda suke shiga gidajen mutane suna musu fashi da makami, suna musu sata, suna yashe gida, suna satar babura, kuma dubunsu ta cika. Wannan ya faru ne ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 2022, lokacin da suka je garin Daura domin su yi wannan aiki na sata da fashi da makami da haurawa gidajen mutane. Kuma lokacin da suka je, dubunsu ta cika, sun yi aron batta, sun yi karan batta da jami'anmu, wanda kuma abin bai musu daɗi ba, saboda su baƙi ne. Mutum biyu daga ciki mutanen Haɗeja ne, Jigawa State, ɗaya daga Badawa, Kano. Lokacin da suka ga jami'anmu suke ƙoƙari su ruga, aka bi su, kamar yadda za ka ji daga bakinsu, saboda ba su san wurin ba, suka ruga suka haura katanga, kuma katangar police station ta Sabon Gari, inda suke neman su ɓuya. Saboda haka dubunsu ta cika, kuma aka zagaye su aka kama su. Akwai Abdullahi Sa'idu ɗan shekara 50 da ke zaune a garin Hadeja na Jigawa State, da Umar Abubakar Faruk wanda yake a unguwar Badawa da ke Kano, da Zakariya Husaini ɗan shekara 25 wanda yake ɗan garin 'Yan Leman ne da ke a ƙaramar hukumar Hadeja ta jihar Jigawa. Sun yi bayani kuma cewa lallai ga abin da suke yi na haura gidajen mutane su yi musu sata da satar babura, kuma har suka yi bayani akan wannan laya da aka samu a hannunsu, wanda suka yi bayanin cewa wannan wani mai gidansu suka haɗa kuɗi naira 10,000 goma suka je Nijar, wani boka ya ba su wannan, da ita suke amfani. Inda suka ajiye maka wannan a ƙofar gida, kamar yadda suka faɗa da bakinsu, to za su shiga gida su duk abin da za su, ba wanda zai yi motsi a gidan. Kai ko hatta katifa idan suna so su ɗauka katifar gidanka, sai dai su ture ka, ba za ka iya tashi ba, su ɗauke katifar. Dama an ce menene, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ka zo ɗan ƙara suna.
Da sunanka?
Sunana Umar Abubakar.
Ka yi magana da ƙarfi.
Sunana Umar Abubakar.
Umar Abubakar.
Eh.
Kana zaune a ina?
Badawa.
Badawa.
Kano ba.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
Ashirin da?
Uku.
Wace sana'a kake?
Ina yin sana'ar fenti.
Fenti da kuma me?
POP.
Da kuma me?
Sata.
Eh?
Sata.
To me ya faru aka kama ku?
Wata rana, ranar 29 ga wata. Mai gidan mai kirawo mu a waya.
Waye mai gidan ku?
Ishau. Wanda ya gudu yanzu haka. Cewa mu zo.
Shi a ina yake da zama?
A Kano yake.
To ya kira ku, eh?
Ya ce mu zo za mu je mu ɗauko babur a Daura. Muka zo Daura, ya nuna muka je nuna mana gidaje guda huɗu. Da ya nuna mana gidaje guda huɗu, ya ce mu je wannan gidajen mu ɗauko babura. Da muka je wannan gida, muka bayan ƙarfe 1 sai gidan mu ya ce, bayan mun zo gurin sai aka kira shi a waya aka ce ya zo, sai ya tafi gurin wani a garin. To daga ƙarfe 1 sai ya kirawo Sama'ila ya ce mana mu zo mu ɗauki mu je mu aikin, ba zai samu daman dawowa ba. Da muka je ɗauko baburan nan ba mu samu daman ɗauko baburan ba, muka ga 'yan sanda. To da sai muka haƙura. Bayan mun fito, mun kusa fitowa bakin titi, sai muka haɗu da wani ɗan sanda, sai ya haske mu. Gurin mu ruga da gudu, ba mu san gari ba, sai muka faɗa cikin police station.
Eh?
Sai muka faɗa cikin police station, muka haura. Kan dukan police station ba sai ƙara biyo mu. Sai ƙara biyo mu, gurin mu gudu, 'yan sanda suka kakkama mu.
'Yan sanda suka kakkama ku?
Eh.
To yanzu wannan sana'a da kuke yi, aƙalla ka ɗauki kayan babur kaman guda nawa?
Babur guda biyar na ɗauka.
Biyar?
Eh.
To, da kuma me?
Shi kenan abin da na yi.
To waccan laya fa?
Waccan laya mai gidanmu ne ba mu ita.
Ɗauko ta mana mu gani. Kar fa ka ɓata a nan. Ko ba ta ɓata ba ce?
Ba ta ɓata ba ce ba.
Me amfaninta?
Ƙofar gida muke ajiyewa.
Eh.
Gidan bacci za su yi, ba su tashi ba.
Idan kuka ajiye wannan layar?
Eh.
Kun gwada?
A ranar zan fara kuma ban yi ba.
A'a, aka ce kun ɗan shiga gidaje da ita.
Ba gidan da muka shiga a garin, ko gida ɗaya ba mu shiga.
To a ina aka haɗa wannan layar?
A Nijar ya ce mana za a yi ta.
Yanzu nawa kuka haɗa?
Dubu goma goma.
Da kai da waye da waye kuka Kuka haɗa goma goma?
Mu dukanmu. Eh.
Kuka ba shi ya je yo ta?
Muka ba shi.
To wannan kun samu kun sa a ƙofar gidan?
Ba mu saka ba, ai aikin ne ba mu yi ba.
Aikin ne kuna ƙoƙarin yi, kuka yi arangama da 'yan sanda?
Eh.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, kana ganin mai ɓullewa ce?
Ba mai ɓullewa ba ce ba.
Me yasa baka riƙe harkar POP da fentin ka ba? Tunda kana da sana'ar hannu.
Kaddara ce, na daina kuma insha Allah.
Abdullahi Sa'idu.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 50.
Shekara ka?
50.
50.
Eh.
A ina kake da zama?
A Hadeja.
A Hadeja. Hadeja ta Jigawa?
Eh.
To me ya faru?
Eh, to ni dai ranar Sha ta 29 ga wata.
Ka buɗe baki da Allah.
Ni ina 'Yan Kaba. Su sun to da kusan gohin magariba. To ni ban san wa'annan ba, amma na san wancan mai gidan namu. To da aka kira Ishewu.
Waye mai gidan naku?
Sai ya kirawo ni, sai ya ce in zo, ya nace Ishewu, nace ga na 'Yan Kaba. Sai ya ce to in hayo mota in zo Daura, zai bani kuɗin mota. Sai na ce ina naira 1,200. Ya ce in hayo mota, na hayo mota na to, aka ce nawa ne kuɗin mota, aka ce 800. Na hayo mota na to Daura, na zo ban san ko ina ba, aka ajiye ni a rawun. Na ɗaga waya shiru, na ɗaga waya shiru, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi ban san kowa ba. To daga nan ina ɗaga waya sai na koma kan rawun, ne ɗerere akan rawun, kowa yana kallon na Fulani da Hausawa. Sai na masa magana, na ce ta saka ɗaga, ina mai da ita a jihu, sai na ga ya kira na. Sai na ce kuna ina? Sai ya ce in hayo ɗan acaɓa. Ya kawo ni wajen sakatariya. To da na ɗaga, da na ce to ai ni ban san sakatariya ba. Sai na je na biya ɗan acaɓa ɗin, na bahi wayar tawa. Na ce ungo, da Allah wani ne yake kira na, ya ce ka kai ni wajen sakatariya, amma ban san gurin ba. Gashi kai.
Ya aka yi da daddare? Wannan dogon labari.
Eh, ai gurin za a kawo ni gurin da za mu haɗu da su kenan.
A daddaren ne?
Eh, a daren ne.
To.
Eh, da muka taho gurin su, ina sauka a gurin sai suka yi min magana. Sai suka tsai da ni. Ina tsaye na sauka a nan gurin. Sai aka biya ɗan acaɓa naira 100 sai ya tafi. Daga nan sai muka tashi a bakin kwalta ne dama. Sai muka tashi sai muka shiga wata unguwa gefen gari. Wai Shagari, Shagari ko ina ne unguwar? Ban san unguwar ba, eh. To shine sai muka shiga unguwar. Da muka shiga mun fara tafiya, muka yi nisa, muka yi nisa, mun fara fita jeji, akwai wani kango a gefen bakin kwalta. Sai muka shiga nan gurin sai muka kwanta har dare ya fara. Sai muka fara fita, muka ce mu tashi mu tafi. Sai wannan mai gidan namu sai ya bugowa wannan abokin namu waya wanda muke tare da shi. Sai ya ce da shi ai mu tashi mu tafi, saboda shi yanzu ba zai samu sararin zuwa ba. Wannan gurin da ya nuna mana mu je mu yi aiki saboda mu haɗu da shi.
Sai muka tashi muka tafi. Bacin mun tafi, mun je gida na ɗaya, mun shige, mun shige, mun je gida na biyu, sai muka ga wani tsoho da dogayen kaya biyu kwararo, ga haske. Sai muka ɓuya, muka zagayo ta bayan gida, muka ce, "Kaga wannan mutanen, wannan mutanen akwai matsala a unguwan nan." Sai muka zagayo ta bayan gida, sai muka sake dawo, sai muka kasu gida biyu. Sai biyu suka yi can, sai biyu suka yi wannan, sai muka dawo gunda ba kwanta. Muka ta kiransu a waya, suka dawo. Daga nan sai muka ƙara tafiya wani layin. Muka
An ce kun shiga ya kai gida biyar. Saboda duk masu gidajen sun zo sun yi wa 'yan sanda rahoto.
Eh, to ban sani ba, ka san gida biyu ma kasu. Da muka kasu muka tafi, sai muka dawo gidan wannan kangon na ba kwanta na ainihi na farko kenan. Sai muka kwanta na sai muka ƙara bin wani layin. Bacin mun dawo mun bayo layi ɗaya, layi biyu, sai muka ƙara shiga wani layin. Bacin mun dawo, to daman haka kwalta take da haka kwalta take, nan kuma layi ne. To sai ma ga 'yan sanda sun zo sun yi haka. Da suka zo daidai nan, sai ma ga sun kwararo fitila haka, kwararan kenan. Ba su gama, sai ma kwanta, sai suka shige. To dama an gaya musu cewa an ai akwai ɓarayi anguwar su shigo. Sai muka shige. A'a, da muka ga wannan 'yan sanda, sai muka tsallake wannan layin. To ashe layin wannan na farko na ƙarshe kenan jikin 'yan sanda ne. Sai mun saka biyo wannan layin, mun zo jikin katanga kusa da police station, ga wani gida jikin police station din. Sai muka saka ganin 'yan sanda sun sake wulka haka, sai su sake walko wuta haka irin cocila nan mai haske. Sai muka sake, sai muka kawai sai muka ga, to bacin mun yi wannan layin mun koma, mun ce mun haƙura, mun koma da baya. Sai muka tafi, sai muka ga ɗan sanda ya fito daga cikin gida, kawai ina haskowa haka, kawai sai ya ce, "Ihu barayi!" Sai ya sako mana ihu. Kawai daga nan sai muka kama katanga, katangar wannan da muka kama ta police station ce. Da muka tsallaka police station, mu furga police.
Ko ka tsallaka police station?
Eh, katanga police.
Ba ku san cewa police
Ba mu san police station bace ba. Muka tsallaka police station, muna tsallaka police station, sai ma ga irin wannan gun da 'yan sanda suke dan tsuguna ɗin nan, wannan na buhunhuna. Sai 'yan sanda, sai kannuka suka, kafin 'yan sanda su gama, kannuka suka taso mu. Sai muka dawo da baya. To akwai wani gida jikin katanga police station din, sai muka shiga wannan gidan, sai muka tsaya a wannan gurin. To muna nan, muna nan a cikin gidan, muna nan a cikin gidan, sai suka yi yawa da 'yan unguwa da 'yan sanda da ma'aikata, sai suka yi yawa a gurin, sai suka taru. Sai ɗaya ɗan sanda sai ya hau kan sama, ina haska, ina haska, sai hango mu. To da ya hango mu shine sai ya hauro, sai ya ce, "Ga su nan, ga su nan," sai ya mara ihu. To daga nan su wa'annan sai suka fita da gudu. Ni kuma ina kan irin wannan fulawar wacce take bin katanga mai tsayi mai duhu. Sai na lafi a gurin har garin Allah ya waye tangargar. Mai gidan ma yana zaune a kusa da gurin, ina kallo na, bai kula ni ba. Ina zaune na mimmiƙo kafa ta ga tana kallon ƙasa dai, ban tsane kai ba, tunda katangar ba ta tsayi sosai na zan kwanta. Sai gari ya waye, ina nan gari ya waye kawai da safe gari an fito daga masallaci, ina zaune, ina zaune a gurin. To wannan mai gidan sai ya kirawo wani, sai ya ɗauki teburi, sai ya maka ma kafa kawai. Da kanan sai na rikito. To ban rikito ba, sai na kama wannan karfan irin na kan katanga, sai na haura. Da na leƙa na gano manya mutane sun yawa a gurin. To na ga duk ciki ba mai baƙaƙen kaya, ba 'yan sanda, saboda na san ni 'yan sanda na kai gunsu na tsira. To sai na ƙi zuwa can, sai na zagayo, sai na ga 'yan sanda. Kawai da na ga 'yan sanda sun tura mota suna ɗan kakkarewa, suna ɗan kakkarewa, suna ɗan kar kai kar kai. Kawai da kan suka mako ne na zuro kaina, ina zuro kaina na jagin di na rarrafa na kama bodin mota na tashi tsaye. Ya ɗan sandan wani sai hanka wuya na kawai, sai na tsallaka ciki. Ina suka ja ni suka kai ni police station. Ina zuwa sai na tadda wannan a ciki. Kaji.
Abokin satar ka. To waccan layar fa, ɗauko ta mu gani. A ina kuka samu?
Eh, wannan kuɗi muka haɗa. Muka haɗa dubu goma goma.
Goma goma. A ina aka yi wa muku ita?
Eh, mai gidanmu ne ya haɗo mana ita a Nijar.
A Nijar.
Eh.
Me amfaninta?
In an saka a ƙofar gida ana yin bacci a cikin gida.
Lafiya lau, za ku shiga ku yi aiki ku
Yawwa, za mu yi aikin mu fito.
To yanzu kai akalla ka kai shekara nawa kana wannan aikin ta'adda?
Eh, alga ta malam, ai ranka daɗe, wallahi ban daɗe na yi ba.
A'a, shekara 50?
A'a, Shekara 50 ai da acaɓa nake yi.
Akalla ka kai shekara nawa kana yi?
Kawai tsautsayi ne Allah dai kaddara wannan abun da na ɗora kai na ɗora kai.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Na kai shekara kusan 3 da wani abu.
Kuna yi?
Ina yi.
To.
Dan wannan duban san su ba.
Eh, ya faɗa, ya ce dama haɗuwa kuka yi, oga ya kawo.
Yawwa, shi ne ya haɗa mu. Yawwa, haɗuwar mu ce muka haɗa ranar.
To yanzu me za ka ce, kana ganin akwai riba?
A'a, alga ta malam, ni dai
To shekara 3 kana yin abu, gidajen ka nawa ne?
Yanzu ainihin yanzu ni ne uwa, ni ne uba.
Me da me ka samu ta wannan sata?
Ba abin da na mallaka a gidana.
To kuma baka bari ba, baka san annabi ya faku ba.
Yanzu a yanzu Gaskiya yanzu na haƙura ai dole, saboda yanzu wannan ban taɓa shiga irin wani matsalar ta shiga ta hau kaina ba. In Allah ya yarda wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma ni na ɗau alƙawarin wannan, in Allah ya yarda, in dai wannan abin zan yi ci gaba da sana'arsa, in Allah ya yarda ka wannan karan dai na saka tsallaka wani gidan wani, wannan abu ya fara sabaruwa da kaina, mota ta matsa ina ta gurin a ranar lokacin ma.
Ni na riga na haƙura saboda na ga uwar bari, ko ba haka ba, saboda ina da iyali.
Madalla, mun gode.
Gode, madalla.